الحمد لله القاهر فوق عباده القائل: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه عليم شديد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa jama'ar musulmi, huɗubar mu ta yau Juma'a 17 ga watan Rajab, hijira tana da shekara 1446, daidai da 17 ga watan 1 na shekarar miladiya 2025. Taken huɗubar mu ta yau a wannan masallaci na Bilal bin Rabah da ke Mabera garin Sokoto, takenta shine gobarar Amerika ta shekarar 2025 gargaɗi ne ga masu hankali. Ya ku bayin Allah, ina ƙara jaddada tunatarwarmu tsakanina da ku akan jin tsoron Allah, domin jin tsoron Allah babban guzuri ne duniya da lahira. Allah subhanahu wataala yana cewa wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah subhanahu wataala zai masa mafita ga rayuwarsa. Allah ka ba mu jin tsoron Allah. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa hakika wanda Allah ya datat ya zama yana ya samu gamdakatar, ya yi muwafaka, shine wanda ya wa'aztu da abin da ya faru ga ɗan uwansa ko makwabcinsa ko wanda yake gani da idanunsa. Bahaushe yana da wani karin magana da yake cewa in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, kai ma ka shafa ma naka ruwa. Ko shakka babu, wannan kwanaki da muke ciki tun daga 6 ko 7 ga watan 1 na wannan shekara, daidai da 7 ga watan Rajab na wannan shekarar hijiriya da muka ambata 1446, miladiya 2025, kwanaki ne wayanda Allah subhanahu wa ta'ala ke muna wani nuni wanda duk mai hankali ya kamata ya yi karatun tanatsu, ya dawo da hankalin shi, ya gani ƙarara ga aya nan daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala tana gudana. Ya ku bayin Allah, da yawa mukan shagaltu da ganin abin da ya faru ga ɗan uwa ko abin da ya faru ga makwabci ko abin da ya faru ga wata duniya, mu ɗauka kawai wani labari ne ko almara ce ko abin da za a yi ne ya wuce. Ba haka ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma nursilu bil ayati, ba dan komi muke saukar da ayoyi ba. Malamai sun yi ma wannan aya fassarori. Kalmar ayat me take nufi? Tana ɗaukar ma'anar ayoyin Alƙur'ani, kuma tana ɗaukar ma'anar wasu musibu da ke sauka, aya ce. Tana ɗaukar ma'anar yawan mutuwa, aya ce. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar Imamul Qurtubi ya tabbatar da wannan cewa bala'i, musibu da ke sauka su ne Allah ke faɗi nan. Wa ma nursilu bil ayat, ba don komai muke saukar da ayoyi ba illa takhwifa, sai dan su zama gargaɗi. Gargaɗi da haka mai hankali ya lura, jan kunne ne Allah subhanahu wa ta'ala yake muna. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan musiba ta zo Wadda take haɗa kowa da kowa da ya ambata a cikin hadisi. Da aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana halakar da al'umma kuma cikinsu akwai salihan bayi? Sai manzo Allah ce, eh, idza kathura al-habathu, idan zunubi banna ta yawa, kowa da kowa tana iya shafa. Ya ku bayin Allah, mu lura da abin da yake faruwa a cikin waɗannan kwanaki da na ambata tun daga 6 ga watan Januwari na wannan shekara 2025 a wata jiha daga cikin jihohin ƙasar America, California, sun yi buki kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Sun yi buki wanda cikin bukinsu suke nuna nishaɗi da girmama gwarazansu. California ita ce, kamar yadda masana suka ambata, ita ce jihar da mafi yawan manya da waɗanda suke hamshakai da waɗanda suka ganin cewa sun isa suke zuwa su yi gina su zauna a cikin California, ko da ba 'yan garin ne ba, za su dawo a ƙasar saboda irin nishaɗin da ke ciki da kuma irin abin da suke so na more rayuwa. Sun yi bukukuwa, suka girmama gwaraza daga cikinsu ga abin da suke ganin cewa shine jaruntaka. Duk cikin girmamawa da suke yi, suna gode ma juna. Ƙarshe suka ce God, Allah. Idan suka ce God, suna nufin Allah. Allah shi bai samu wata girmamawa ba, da haka zero, bai ci komi ba. Da haka California ba ƙasa ce ta Allah ba, da haka ƙasa ce wadda suke tsakaninsu su ji daɗinsu. Da haka babu al'amarin Allah ciki kuma bai da hannu a ciki. Can ga bakinsu. A wannan daren gobarar ta fara tashi, gobarar da ta laƙume dubban gidaje wayanda ba a san iyakarsu ba. Babu wani mai basira, wata technology, wani fasaha da zai iya tare ta. Wasu daga cikinsu idan suka yi gine-gine a ƙasashen duniya, idan suka yi gine-gine, suna sa wata na'ura wadda gobara idan ta tashi ko idan za ta tashi za a sanar da su, kuma wannan na'ura ita za ta kashe gobarar kayan ma mutanen gida su tashi. Duk suna da wannan tsari. Akwai wani gari, akwai wata ma'aikata daga cikin ma'aikatan da 'yan ƙasashen Turawa suke zama a garin nan. Wasu makwabtansu sun taɓa faɗa mani cewa gobara ta tashi a makwabtansu, amma suna ganin kamar gidan Turawan nan ne gobarar ta tashi. Suka tashi cikin dare suna kwankwasa ma mai gadi ya tashi, ga gobara na. Ya ce a ina, su ba nan ba ne. Suka ce a su suna laƙe da gidan ga wannan nan ne wutar ga tashi. Ya ce ina, saboda su suna da na'urar da mai gadi yake faɗi haka, suna da na'urar da in gobara za ta tashi su suna gani, za ta nuna musu. A nan garin ba, nan garin Sokoto. Matar da ke faɗa min wannan cikin ɗalibai muna karatu ta ce ko da aka zagaya sai aka isko ba wannan gidan ba ne, wani gida ne daban gobarar ta tashi. Nan muna kawo shi bilmunasaba cewa irin na'urorin da ke gare su, suna da na'urori babu shakka na kariya da tare wata musiba ko wani bala'i idan zai taso. Amma duniya na kallo, dubban gidajensu suna ci da wuta, sai dai kawai gwamnati ba abin da za ta yi shine kilomita 50 ko 100 kafin wutar ta iso za ta faɗa ma mutanen unguwar su tashi. Shi ɗaya abin da take iya yi, su tashi, ta ɗauko motoci da jiragen sama a ɗauke su su yi gaba. Duk abin da ke gare ka na kadarori a gidan da ka bari, dole dai ka tashi. Abin da gwamnati take iya yi kenan, bakin abin da take iyawa kenan.
Wannan yake ƙara nuna mana girma da ɗaukaka ta Allah subhanahu wa ta'ala da ƙudura da iko nashi. Fatabiru ya ulil absar, Allah ce ku lura ya ku masu hankali, ku lura da wannan. Idan al'amarin Allah ya taso babu iya tare shi. Yau ana kusan kwana 11 wutan na ci ba ta tsaya ba, kuma tana nan tana ci gaba da ci. Allah ɗaya sai iyaka inda za ta tsaya. A cikin wannan lokacin ne sanda shugaban ƙasarsu ya sake hawa ya ce zai mai da Gaza can inda suke cin amanar Falasɗinawa, inda Yahudawa ke cin amanar Falasɗinawa, musulmi sun fewa a can suna ta wahala, ana kashe su, ana kashe zuri'arsu. Ya ce zai mai da ƙasar jahannama, wuta balbalin wuta zai musu wagga sabon tenuwar da ya hau. Sai gashi kahin waccan balbalin wuta gashi cikin gida ne ta faru. Don me nan mai can ya gwada mai ikonsa. Allah ka ƙara ƙarfafa zukatanmu akan yadda da kai da musulunci da imani da kai. Ya ku bayin Allah, abin jin tsoro shine idan musiba ta samu tana game kowa da kowa. Yanzu ɗauki gidan nan da ake ta yayatawa a social media a cikin wannan gobarar ta California. Gida ne wanda duka dubban gidaje sun ƙone zagayen shi, amma shi bai ƙone ba. Ko da aka diba aka isko gidan musulmi ne, ƙur'ani ke ciki, ana karatu alƙur'ani. Ya riga ya zama darasi gare su. Kayan nan ga social media ana ta gwadin gidan. So ya ishe mu darasi mu musulmi mu ƙara imani, ya ishe su da darasi in suna ganewa su gane. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu tuba zuwa ga Allah, mu koma mishi. Ba wata mahita in ba komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Duk wani lalaci, duk wani shedanci, duk wata shegantaka, duk wani abun morewa, to mu sani duk in dai ya saba ma Allah ba hanyar biya ba ce. In ka ga abin ki, ka hana da hannunka, in baka iyawa, kana baka iyawa ka hana da harshenka, in baka iyawa ka kyamaci abin cikin zuciyarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine mai raunin imani. Amma cewa ka yi murna kana ganin ana saban Allah, to in musibar ta samu ba su ɗaya za ta shafa ba, har da kai da wanda ma bai yi murnar ba, duk sai ta shafe su. Allah subhanahu wata'ala yana cewa shine mabuwayi kuma mai iko akan ya aiko da azabar shi ta sama ta ƙasa, ko ya haɗa tsakaninsu su zama suna saɓani wa juna har a kama yaƙe-yaƙe a juna. Ku diba yadda Allah ke al'amarinsa. Ba nan muka ji lokaci bayan lokaci ba, Allah zai haɗa haɗa tsakanin ɓarayin daji su kama haɗa da junansu, suna kashin junansu, ko da aka zo a isko da yawansu sun mutu, kuma haɗa ne kaure tsakaninsu. Shi ne wannan ayat take faɗi. Allah ya ce ku duba yadda muke sarrafa ayoyinmu ga mutanen da suke da hankali su duba. Wasiya ta wannan huɗuba ga al'umma ga daidai irin wannan lokaci shine mu gaggauta tuba, mu gaggauta tuba, mu dubi wannan bala'i da ya taso ya mamaye ya halaka dubban gidaje, Ba yanda za su waɗanda suka fi kowa shekara 100 da suka wuce har zuwa yanzu suna ganin su suka fi kowa ƙwarewa, su suka fi kowa makamai, su suka fi kowa basira da hikima da komi a duniya, su ma suka juya duniya, amma ga bala'i ya taso musu sun kasa yadda za su yi da shi. Wannan zai ƙara nuna ma mahaliccin kowa da komi shine makoma. Mu koma ma Allah ya ku bayin Allah, mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, mu nemi agajin shi. Na biyu, mu tausaya ma asam wanda ke da rauni a cikinmu, kar mu zalunce shi don muna ganin mun kai ko muna da girma ko muna da dukiya ko muna da mulki, mu zalunce shi. Mu sani Allah subhanahu wataala, inna rabbaka labil mirsad, Allah yana nan madakata. Kana gama zaluntar ƙarami ko lebaranka ne ko makwabcinka ne ko waninka ne, kana gama zaluntar shi, Allah subhanahu wataala zai aiko da wata musiba wadda za ta same ka, wadda za ka wahala kuma ƙarshe ka yi nadama da ka sani da haka ba ta faru ba. Allah ya tsare mu da na sani. Mu tausaya ma talakawa, mu yi sadaka zuwa gare su, duk abin da muke da shi na taimako mu taimaka musu. Allah yana son haka kuma yana yaye musiba sanadiyar haka. Sannan hukuma, wasiya zuwa gare ta shine mu haɗa hannu da mu da su wajen dakatar da ɓanna wadda al'umma suke iyawa su yi, wadda hukuma ya zama wajibi gare ta ta yi. Alhamdulillahi, sun fito da tsari wanda yake tsari na ihtisab, tsari na hizba, wanda tun zamanin su Sheikh Usman bin Fodi wanda suka jaddada addini a wannan ƙasa sun yi wannan tsari, kuma tsarin ya taimaka musu. Idan aka yi shi da kyakkyawan manufa, babu shakka umarni da aikin alkhairi da hani daga mugun aiki a kan shi ne Malam Abdullahi Gwandu ya yi littafi Diya'u Ahlul Ihtisabi, yana bayani ne akan yadda ake yin hizba da tsarin hizba, kuma sun yi ta tunda a wancan lokaci suna da muhtasib. Muhtasibi shine shugaban hizba. Alhamdulillah, wannan hukuma ta lamuran addini ta fitar da wannan tsari tare da jagorancin shugaba gwamnan jihar Sokoto akan wannan. Muna fata Allah subhanahu wataala ya taimake su. In an yi da ikhlasi, to tabbas wannan yana cikin abin da Allah subhanahu wataala yake so kuma ya yarda da shi. A hana masu ɓanna, masu saɓon Allah gahili ga sunan suna yi, 'yan mata lokacin bukukuwa, a hana su, a riƙe musu hannunsu. Sannan musibar da ke faruwa a dazuzzuka ta hana mutane zama garuruwansu, ta hana mutane yin a noma su samu amfanin gona, su samu abinci, sun baro garuruwansu. A yi ƙoƙari a daƙile wannan fitina, saboda waɗanda aka zalunta suna nan suna mugunyar addu'a, da wanda ta shafa da wanda ba ta shafa ba, wannan musibar za ta haɗa kowa idan Allah ya karɓi addu'ar shi. Don haka mu yi hattara, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga fitina kowace iri a cikin wannan gari namu da ƙasarmu gabaki ɗaya. Ibadallah, faskurullah al'azim yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa qumu ila salatikum yarhamukum arrahmanur rahim. Alhamdulillahi mu'izzul mu'minin وقاهر الظلمة والمتجبرين والمتكبرين، سبحانه فعال لما يريد. أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واعلموا أن السعيد من وعظ بغيره. وكم ننشغل بأحداث الآخرين وننسى أنفسنا. يقول الله تبارك وتعالى: وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. قال شيخ شمس الدين القرطبي في تفسيره في هذا القول في هذه الآية 5 أقوال، منها الانتقام تخويفا من المعاصي. وقد سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنهلك وفينا الصالحون؟ قال: نعم، إذا كثر الحبث. عباد الله، إن المتأمل ببصيرة يرى في هذه الأيام مزيد من الآيات، مزيد من آيات الله ونذره. إنها إعصار فيه نار تهلك من تهلك من البشر والشجر والحيوان، تهدم العمران، لا يستوقفها سد منيع ولا تحيط بها قوة ومعرفة. فاعتبروا يا أولي الأبصار. أيها المسلمون، إن المحيف في الأمر أن العقوبة إذا حلت شملت الجميع إلا من رحم الله. قال تعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. فاتقوا الله عباد الله، واعتبروا بما جرى في أمريكا اليوم، ولنرجع إلى الله جميعا، فإن الله هو التواب الرحيم. قال تعالى: قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظروا كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر وأهلك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا بما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والغنى والأفاف والتقى. اللهم انصرنا وانصر أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل لهم بطانة خير يا رب العالمين. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه سميع عليم.